Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Rayuwa a Yau. Shirin Rayuwa a Yau dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake tattaunawa akan batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi rayuwar al'umma, don nemo mafita da kuma ƙara tunasar da su akan wasu al'amura da suke faruwa.
Garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa, tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24.
Garkuwar al'umma.
Ta kenan.
Uwar gida, yana kin kamo abinci haka duk a jijjige kamar kin jiƙa garin kwaki?
Haba mai gida, yanzu duk wannan girkin da na yi maka yau wuni ne ina ta girki fa.
Ni ban ce ki bata lokaci ba, kuma ban ce ki mace guba ba.
To ni ya
Ya haƙuri, ya haƙuri. Zo mu garzaya mu tafi Jakada Kitchen. Mu je mu ciyo, sai mu dawo, sannan sai ki ɗora daga inda tsaya.
Jakada Kicin kuma?
Kwarai da gaske, Jakada Kitchen wajen dafa abinci ne da ciye-ciye da yake a cikin asibitin Murtala.
Ce dai nan da daura da mu kawai.
Kwarai, kusa kusa, zagayawa baya zami da ka shiga asibitin Murtala suna yin abinci kala kala.
Kamar to wani girki? Ka sani ba komai nake ci ba.
Ya haƙuri, Ya haƙuri, akwai tuwon shinkafa, akwai shinkafa da miya, akwai shinkafa salad, akwai alala, akwai ɗau komai da komai, Akwai alkubus, komai da komai na zamani da na da.
Akwai alkubus.
Sannan kuma daɗin daɗawa suna yin oda wajen shagalin biki, suna, seminars ko kuma ɗaurin aure da duk wata walima da ake shiryawa.
To yanzu ka ce kawai idan na haihu masu za su min abinci na.
Komai da komai. Sannan kina iya kiransu a wa'annan lambobi: 08013439913, ko kuma ki ƙara kiransa a ɗaya lambar ta 08125380523.
Ka ce ni dai ba ni babu girki babu shan wahala.
Ai kya ƙara garzayawa insha Allah.
Jakada Kicin kenan.
A yau dai kamar kullum muna tare da Sumayya Ismail Yahaya. Hajiya Sumayya, barka da wannan lokaci.
Yau barka dai.
To, Hajiya Sumayya, a yau mun ɗauko wani maudu'i wanda wannan maudu'i yana da faɗin gaske, kuma yana ɗaya daga cikin maudu'ai da suke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Ba komai bane wannan maudu'i sai zance da ake cewa. Zance, wai to shin ma a fahimta ki menene zance?
To, assalamu alaikum warahmatullah. A fahimta ta dai zance shine kamar hira tsakanin saurayi da budurwa ko bazawari ko waye dai da niyyar neman auren juna.
Neman aure.
Eh.
To, Hajiya Sumayya.
Tattaunawa kenan.
To tattaunawa tsakanin su.
Fahimta, a fahimci juna kafin aure. Wannan haka ne.
To menene amfanin shi wannan zancen a nake tunanin da hangen?
Eh, a nawa tunanin shi wannan zancen shi zai ba wa wanda suke neman junan damar sanin wannan ya halinsa yake, me yake so, menene kuma wanda baya so. A'a, zai dai kusanta su da juna a gama ana son junan waye da sauransu. To a nawa fahimtan kenan.
Hajiya Sumayya, kin ce zance yana saka kusanci da fahimtar juna ga masoya masu buƙatar su zauna su kasance a rayuwarsu a tare.
Haka ne.
To, amma za ki ga yanzu kusan zancen kamar ya sha bamban da yadda ke kika faɗa.
Ma'ana za ki ga an zo zance, misali an ɗau lokaci ana yi. Misali duk sati mutum zai je gurin yarinya zance sau biyu, sau uku, sau huɗu, wani ma kullum.
Eh, akwai. To saboda yanzu zancen ne a ka'ida an kaucewa addinin Musulunci, kawai daga yaro ya haɗu da yarinya ko ana son juna dai, za a fara kwatancen gida, daga nan za a dinga zuwa. Tun asali, tun farko ana buƙatar neman izinin iyaye ne.
Kafin a zance, wato a
Kafin a zancen. Haka ya kamata a addinin Musulunci, kafin a bawa ma mutum izinin ya zo ya fara zance da yarinya, ya kamata a ce an san. Wani ma sai iyayensa su ya gama zuwa ma iyayen ba su san shi ba.
Ba Sani ba.
Ana haka.
Sosai ma, ni na ma ana irin wannan.
To shi yasa a illoli suka yi yawa sosai, abubuwa suke faruwa.
To amma kuma ba kya ganin kamar ni sai nake ganin tamkar irin kin san fa yanzu ana rage dare. Masu sauraro, na san za ku yarda da ni cewar akwai samari da suke zuwa gurin 'yan mata don su rage dare.
Ana yi.
Su sun san ba fa aure za su yi ba, amma dai ni ban san wai me kike ganin yake sa su suna haka ne.
To ai rashin wannan zuwa gidan a nema izini ne. Ka san ai da kunya ka tunkari wani gidan ka je wai da zummar rage dare.
To amma fa kin san fa yanzu zaki ga ana ma neman izinin. Amma sai ki ga an je zancen kuma ana abin da ba shi kenan ba.
Ana yi. A gaskiya ne, ai kin san mutane duk inda ka bullo da dabara ka da waye, akwai wani me ake cewa masu abunka ya fi ka dabara. In ka kulla mummunar niyyar ka a zuciyarka, ka san ba kowa ne zai fito da ita kai tsaye ya wannan ba. Ya sani ba.
Wato 'yan mata da yawa yanzu za ki ga ban san me yake faruwa ba, suna kamar yadda 100% da samari.
Haka ne.
Wadda wata za ki ga ta mai da hankali, ita ta mai da kamar saurayinta ma fa kamar babanta.
Sosai.
Kuma abin da ba sa ganewa, ban sani ba ko za ki yadda da ni.
A haka ne ma.
Duk lokacin da ka ɗora wa saurayi buƙatar miji, to dole ne saurayi ya ɗora maka buƙatar mata. Abin da nake nufi a nan shine za ki je ki ce wa saurayi ya sai miki wannan, ya miki kaza, kina buƙatar kaza, kina buƙatar kaza.
Kaza da kaza. To ai ni abin da nake tunani, idan ka ma saki jiki har da saurayin da zaka ce yi min kaza, yi min kaza ɗin nan, kin gane? Kai ma a tunani na, a tunanin ma budurwa ita ma ba niyyar ta aure shi take ba. Tunda in dai har wallahi Eh, in dai har kana da niyyar ka aure mutum, zaka dinga jin kunyarsa da nauyinsa, wannan ma bukatun.
Wato kana cewa ya sai mata kaza da kaza. Amma kya ganin soyayya ce, in ta soyayya abin yake zama a zama ɗaya.
Kai, akwai Haka ne, amma
Kin san fa ana cewa, kin san in so ya kai so ana zama ɗaya. Sai ki ga a ce ai ta zama ni, na zama ita.
Ana zama.
Duk abin da nake so zan iya tambaya ta, da abin da take so za ta iya tambaya ta.
Ana zama.
To wato ke ana ki tunanin hakan ba daidai ba?
To haka ne. Idan dai mutum kawai siya min kaza, siya min kaza, yi min kaza ɗin nan, kai akwai dai ita ma dai mai son kuɗi ce, mai son dai abin nan ce.
Damuwa. Zance za ki ga a yanzu an fi yawaita yin sa da daddare.
Haka ne.
A tunaninki wai wannan shi ni ban sani ba, yana da daɗi ne, yana da ban sani ba, na san al'umma da yawa za su yadda
Yana da shi saboda, amma idan za a samu ba irin a ce dai wanda ake tunani irin na duhun nan na waye ba, kin san ya danganta ma da irin wanda zai zo maka zancen.
To me daɗin zancen daren ne?
Shi wanda zai zo maka maybe yana da wasu ayyuka da yake gudanarwa da ranar da waye da sauransu. Wannan daren shine lokacin da zai zo, shine time ɗinsa da yake free.
To saboda haka.
Eh, in kuma ke ma wata tana jin ba ta son kawai tana zance a yi ta zirga-zirga ana waye ana.
To amma fa ki tuna a iyayenmu na da suna ba mu labari cewar idan za a yi je zance, za ki ga za ki fita da namiji da namiji, yadda muke ne da ke ɗin nan ma kamar fa tazaran mu ta yi kusa kusa, za ki ga matar tana mai ake cewa can, Shi yana can gefe, ki rasa ma da sannan kuma bayan haka za a haɗa su da wata 'yar yarinya ko wani ɗan yaro Tana zaune a kusa da su.
Ta raɓe gefe. Haka ne. wadda za ta dinga sa musu ido haka. Ba ta san ma me ake nufi, maybe sai an je gida za a tambaye ta a ce a ya kaza ya kaza, a ji ma me ai kai a zancen.
Tana zaune. To amma a yanzu za ki ga wai ana zance da duma ɗaya, saurayi da budurwa. Ban san me za ki ce game da wannan al'amari.
To ni dai wannan makin ganin da duma gaskiya ni ban taba gani ba. Na sa irin in zance ne za a fito ko farfajiyan gida ko wannan a zo a sa kujeru.
A zaure Wasu suke yi a zaure, soro kenan ko?
Ok, eh, soro.
To shine zaki ga an dan sa wannan yar dadduma.
Dadduma, to ai-
An zauna yana shaƙar kamshinta, tana shaƙan nasa, yana jin ɗuminta ta ban sani ba ko wannan din yana ƙara kamar wata shaƙuwa ne a tsakanin masoya.
A'a, gaskiya.
Na'am.
Gaskiya ta bakin da yanda yake a daɗin ko da waye ko zirga-zirgar nan da waye, kin ga dole za a dan dinga sanin me ake ci. Ni ban na kasa wa gane me zan ce miki ana.
Wace gudunmawa iyaye za su bayar a ɓangare na zance, ko in ce suke bayarwa?
A dangane da zance?
Eh, ni dai a ɓangare na zance, to gaskiya a tawa gudunmawar ina ganin zancen da rana ya fi.
Da rana ya fi, me yasa?
Saboda idan da ranan ne haka kuma a yi shi a fili. Kin gane?
A fili kuma.
Eh mana.
Ba a shiga sitrum ba.
Ba
Kin san yanzu za ki ga yawanci idan saurayi zai je zance, ita dama kin san ba maganar ma a ga munin juna.
Da ranan ba?
Domin ko kaza a ko ma da yaushe ne.
Eh.
Ai ko kaza ma ce ko kazami ne. Za ki ga an yi wanka, ko ya daɗe bai yi wanka ba, ta daɗe ba ta yi wanka ba, za a yi wanka, za a yi kwalliya, a sa sabon kaya, ko ba sabo ba dai tsaftatacce.
Ai. Za a yi.
A saka turare, wani ma haɗa ɗan girki. Za a yi girki, a miƙa a je a kai wa juna, sannan a samu guri a saka turaren wuta, kuma a zauna iya mace da namiji. Ni a ganina a addinance, tunda an gaya mana, malamai suna gaya mana cewar duk lokacin da mace da namiji suka keɓe a guri ɗaya, to sheɗan ne na ukunsu.
Haka ne. Ai sheɗan ne na Haka ne.
To balantana kuma an samu wannan kyakkyawan yanayi.
Shi ne fa.
Ga kyau.
Gaskiya. Ga soyayya.
Ga so. Ga kuma nishaɗi ana ciki. To kin ga na gaba, masu sauraro, ba sai na faɗa ba.
Wallahi kuwa.
A kun kada ku sha'afa, kuna tare da shirin Rayuwa a Yau, wanda a yau muke tattaunawa akan zance tare da ni da Hajiya Sumayya. A dakace mu, muna dawowa.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Uwar gida, yana kin kamo abinci haka duk a jijjige kamar kin jiƙa garin kwaki?
Haba mai gida, yanzu duk wannan girkin da na yi maka yau wuni ne ina ta girki fa.
Ni ban ce ki bata lokaci ba, kuma ban ce ki mace goba ba.
To ni ya
Ya haƙuri, ya haƙuri. Zo mu garzaya mu tafi Jaka da Kicin. Mu je mu ciyo sai mu dawo, sannan sai ki ɗora daga inda tsaya.
Jaka da Kicin kuma?
Kwarai da gaske, Jaka da Kicin wajen dafa abinci ne da ciye-ciye da yake a cikin asibitin Murtala.
Ce dai nan da daura da mu kawai.
Kwarai, kusa kusa, zagayawa baya zami da ka shiga asibitin Murtala suna yin abinci kala kala.
Kamar to wani girki? Ka sani ba komai nake ci ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, akwai tuwon shinkafa, akwai shinkafa da miya, akwai shinkafa salad, akwai alala, akwai ɗau komai da komai, Akwai alkubus, komai da komai na zamani da na da.
Akwai alkubus.
Sannan kuma daɗin daɗawa suna yin oda wajen shagalin biki, suna, seminars ko kuma ɗaurin aure da duk wata walima da ake shiryawa.
To yanzu ka ce kawai idan na haihu masu za su min abinci na.
Komai da komai. Sannan kina iya kiransu a wa'annan lambobi: 08013439913 4, ko kuma ki ƙara kiransa a ɗaya lambar ta 08125380523.
Ka ce ni dai ba ni babu girki babu shan wahala.
Ai kya ƙara garzayawa insha Allah.
Jaka da Kicin kenan.
Daga Kannywood shiri ne da zai rinka zuwa muku daga tashar Eagle 24 TV da Radio, wacce ni Fadila H. Ali Kurfi zan ringa gabatar muku da shi. Shiri ne da zai tattauna da masu ruwa da tsaki daga masana'antar Kannywood. Eagle 24, garkuwa al'umma.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Muna tattaunawa akan yanayin zance da kuma yadda ya kamata ya tafi. Hajiya Sumayya, ya kamata a kira ga iyaye su ringa sa ido akan 'ya'yansu.
Haka ne. Sosai.
Rayuwa yanzu ta canja. Za ki ga wai namiji ya zo ya ɗauki yarinya, ko kuma a ƙofar gidansu yarinya sun shiga mota. Motar nan da abin da ake cewa baƙin gilashi, yan gayu suna ce mishi tint ko? Yes, za ki ga an shiga, yarinya tana ciki, saurayi yana ciki. Ba ku san me yake faruwa ba, ba wanda yake jin motsinsu. Daga baya idan yarinya ta zo ta lalace, Ko an samu abin da ba shi kenan ba, sai a ringa kaddara ce, kaddara ce.
Haka ne.
Shin wai wannan da gaske kaddara ce? Kina ganin haka? Ya kamata a tunatar da iyaye akan wannan abu.
Eh, gaskiya ne. Dama yana da kyau before a ce abu kaddara ne, sai an yi tukuru wajen dakatar da abin da har zai zo ya zama na kaddara, za a kira shi kaddara. Ka yi trying, ka yi kokarta iya kokarinka, ka ga baka bari yaranka suna yin wannan zance a mota ba. To me ma yayi zafi ne?
Kin san rashin gaskiya fa. Ai duk ni wallahi ina ɗauka duk namijin da kika ga ya ja yarinya mota, to da walakin goro a miya.
Gaskiya.
Domin wanda zai auri yarka da gaskiya ba zai ringa jan ta cikin mota.
Musamman ma abin ya yi yawa, ga irin ma a ce da daddaren nan, ga dare ga mota.
Ina ganin To ga ba kowa yana giftawa.
To gara ma a ce dai Gaskiya. To gara ma a ce dai in ma at least ko a motar ne, to da rana ne. Kuma cikin gaskiya.
Ai gaba ɗaya ma, Hajiya Sumayya, me zai sa a shiga mota?
To ni ban gama dalilin da za a zo a ba space ne a gidansu din ko menene?
Ni fa ni wallahi iyaye inda za su bi tatawa su ɗauki shawara ta, ya kamata a ce 'ya'yanku masu ringa zance a cikin gidanku.
Gaskiya.
Su zo falon mamanki, shi ma ya zama ɗanki.
Ya kuwa dai.
In dai zancen nan gaskiya ake tattaunawa, a zo a zauna a falon gidan a yi zancen, ko me za a ce, me ne sabo da za a faɗa.
Gaskiya kam.
Iyaye, na san iyayen yanzu wayayyu ne.
A'a, sosai.
Za su iya zama ma da yaran nasu a yi hira, a nuna musu yanayin rayuwa.
A yi hira, har da saurayin ma za a zauna.
Ai, to kai yanzu kaza, a ji ra'ayin juna, a'a kaza, a ringa correcting ɗinsu.
Sosai kuwa.
Amma kun saki 'ya'yanku kara zube sun tafi wai suna zance. Wallahi zancen nan, iyaye ku ji tsoron Allah. Da yawa ana yin abin da ba daidai ba. Kin fita kin bar aiki, wai sun tafi zance, baki san wani hali take ciki ba. Daga nan namiji ya ɗauke ta har sun fita. Wai sun tafi sun je shan ice cream sosai.
Subhanallahi. A an fito an ce ana kiran wancan, sannan za a tafi kuma a tafi.
Sosai. Za a tafi shan ice cream, zai je ya siyo mata pizza. Kin san ƴan matan yanzu wallahi ƙwallon mu ne.
To ai shine na gaya miki, ai duk abin da ya ƙara lalata wannan mu'amalar ta hira, zance tsakanin saurayi, an saka wa juna buri, kwaɗayi, gayu, waye, kawai shanawa, kin gane?
Kin gane.
Wani ma kai tsaye ba auren ba ma za a kawo auren, magana auren a fara ba. Kawai ni kin burge ni, eh, yawwa, za a yi ta hira ana Sai ki ji da fara ma sai ki ji ana abokiyata ko ƙawata ko waye da sauransu.
Wato me yake da shi, ya take, ya kaza, ta gaban mota ce. Kin ji me ya haɗa alaƙar namiji da mace a wannan ɓangaren?
Yawwa.
Ki ce abokinki ne.
To. Oh, ai daga nan kuma sai ki ga ana ta abu, ana ta abu dai haka.
Allah ya kyauta. Amma dai gaskiya iyaye na da kyau ku ringa sa ido akan 'ya'yanku a lokacin da suke fita zance.
Amin ya Allah.
Ko da ba za ku iya killace 'ya'yanku a gida su yi zance ba, suna da damar da za su fita ƙofar gida, amma ya zamana ana sa musu ido, ana kuma sanin me suke yi. Idan saurayin yarki yana da mota, ba a ce akwai abin da zai iya faruwa zai ɗauke ta, amma yana da kyau a ce ana sa ido. Ya kamata a ce in ma har ku kuna da wayewar da zaki bar yarki ta bi saurayi, to a sa musu na uku.
Gaskiya ne. Ai babu ma wata wayewa.
Eh, to
Saboda ai ya kamata a ce in ma akwai wannan, amma ai sai an zo kan gabar Akwai, sai an zo kan gabar ai da an san ka ta ko ina, ko irin ma magana ta yi ƙarfi, irin dalilin ma da zai sa su tafi ɗin mai ƙarfi ne.
civilization din, kin san. Ko zai je, za ta je ta gaida iyayensa ko wani abu makamancin haka.
Ko wani abu ya taso dai haka wanda za su fita din tare, still dai sai an sa wannan dan uwa ko wata ƙawarta, sai ku tafi tare.
To ai sai ki ga yanzu fa unguwa yarinya za ta Unguwa za ta, wai sai ta yi wa saurayi waya ya zo ya kai ta, hama proud ake.
Eh, driver ne ko?
Ke ni fa ni fa, driver.
Eh, akwai haka.
Ke wallahi wane ne fa zai zo ya kai ni, ni wane ne ya kawo ni, kuma shi zai zo.
Ko kuma za ki ga wani saurayin ma mai naci ne, duk inda ka tafi sai ya kina ina?
Matarsa ce. Shi kuma sai ya bi ka.
Eh, Kina ina?
To na me? Ke da gidanku babanki shi yake
Ba ka da wani freedom din da zaka je ka gudanar da wasu uzurrukan naka. Kina ina? A'a, na tafi gidan yayata ne, ko na tafi gidan sister wannan wata ƙawartawa ne. Sai kiga an zo ana dai zancen a nan.
Kin gani?
Kamata yi ma kawai duk wanda zai yi zancen, in dai ya wuce gidan su yarinya, to kawai ya haƙura.
Ya haƙura. In ta dawo.
In ta dawo sai a haɗa a nan.
Domin wato da kika yi wannan zancen, magana ta gaskiya, na yi tunanin wani abu. Akwai wani abu da yake faruwa a yanzu. Za ki ga idan iyaye suna ɗan kafa kafa da kula, kisan yaran yanzu
Akwai wayo sosai, ai sai dai kawai addu'a.
Wayo ne da su.
Wallahi kai
Ko in ce wayo ne da mu, tunda ai dukan mu ma yaran ne. Wato za ki ga an yi waya da saurayi, sai a tafi gidan antuwance, yayawance, a ƙawata wance, sai a yi waya da mijin. Wato an san a gidan Ba za a samu damar da za a yi duk wani abin da bai kamata ba kenan.
Eh, za a sake ba.
Eh, sai a tafi can sai a ce wane ya tafi. Su kuma yayyen da aunties din da uncles din, wannan rashin tsoron Allah ne. Domin ya kamata a ce su in suka ga wannan, wane yaya to ai ya ke kin biyo zo, ko da shi ba su yi mai magana ba, tunda ita ta jawo shi.
Ya zo. Ita ta jawo shi.
Su zaunar da ita su yi mata faɗa, dan me kin zo sai ya biyo ki, ki bari mana ko ki ya bari mana ki koma gida ko wani irin abu makamancin haka.
In dai ba magana ce ta ƙarfi ya zo ya gaida anti ko waye ba ya je ya gaishe su ba.
Ya zo ya gaishe su, yawwa, Amma irin wannan a ce bini bini kafar ki kafar namiji kuma ai abin ma da gundura.
Gaskiya ne. Asalin ma gundura.
Ni yau in ganka, gobe in ganka, jibi in na ganka sai in ga duk munin ka nake kallon.
Wallahi asalin takura. To ai kuma a no kuma ana cin wannan soyayya ai ba a gajiya da wannan gundurar, ba za ta zo ba.
Wato da a cikin soyayya ne.
Da a cikin so ne.
To, Hajiya Sumayya, a ƙarshe ina so ki kira ga al'umma baki ɗaya. Tunda wannan abun ba iya na iyaye ba ne ba.
Har ma yaran ya kamata su gyara a cikin zuciyarsu.
Su kansu yaran.
Tunda iyayen fa dole idan zuciyar yaronka tana son wannan rayuwa ta shanawa ta waye da waye, ya san fa plan ɗin da zai haɗa maka.
Haka ne.
Kin gane? To ya kamata a ce tun fara an wankewa yaran zuciyarsu, an sa su a layin da kaza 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 ne. To ko da suna mu'amala da mazan, su za su yi fighting mutuncinsu a duk inda suka shiga. Kin gane?
Wato idan na fahimce ki, su ma 'yan matan ku ji tsoron Allah.
Yawwa.
Ku ji tsoron Allah, ku sani duk abin da kuka yi wallahi Allah zai tambaye ku a kansa.
Haka ne.
Sannan ku sani duk lokacin da fa kuke yin wannan abin, duk lokacin da kuke yin wannan abin, kuna ƙara rage wa kanku daraja da kima ne.
Sosai.
Domin kuma bari in gaya miki, wallahi ba za ki taɓa yin samun nutsuwa a zuciyarki ba. Hajiya Sumayya, kin san me yasa?
Haka ne.
Lokacin da kuke yin masha ake da saurayi, a kaddara ya aure ki, ko an rufa wa juna asiri, namiji ba shi da tabbas, ba zai zauna da keke kaɗai ba.
Gaskiya ka.
Haka ne?
Kwarai.
Daga lokacin da kika fuskanci yana son wata, abu na farko da zai zo miki a rai, irin wannan abin da kuke yi ke da shi.
Yawwa, za ka yi tunani.
Ita ma haka suke yi.
Kwarai kuwa.
Daga lokacin zargi sai ya shiga. A addini kuwa idan da zargi ba
A aure babu shi.
Babu. Sannan ku sani kuma mazan, wallahi duk abin da kai sai an maka. Kar kai tunanin ka je soran su yarinya ka lalata mata rayuwa, ka taɓa ta, ka yi me, za ka haihu fa.
Sosai. Ai wannan faɗa ce ta manzon Allah.
A soran gidanka za a zo a yi baka da yadda za ka yi. Saboda haka ya kamata ga baki ɗaya mu haɗe mu wa kanmu faɗa.
Sosai. Ni yanzu gaba ɗaya tunanin da nake, ni yanzu ma da ake kama tudini tudani, wani ma baya tudini ɗin tudani ɗin ake masa.
Wallahi
Bai kai ba, ba kai ba a zamanin nan an maka.
To, ina kuma ga To ya kamata dai mu kiyaye.
Ina ga kayi.
Sannan al'ummar unguwa su ma yana da kyau su ringa ɗaukar irin waɗannan matakai idan sun ga ana yin waɗannan abubuwa na baɗala, domin akwai unguwannin da zaka ga kawai unguwar ana zuwa ajiye 'yan mata ne a mota.
Subhanallah.
Su tafi gidansu, a zo a ɗauke su, sun zama kamar wani meeting point ne.
A nan area.
Eh, saboda ƙila gurin yana da shiru ko yana da duhu. Za a zo a ɗibi yaran a nan, a zo a da su a ajiye su. Ya kamata masu unguwanni da al'umma su ringa kula da irin waɗannan abubuwan, suna yin ƙoƙari kuma suna magancewa.
Ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24
Garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
Hajiya Sumayya, lokaci yana ta hararen mu.
To gashi nan ka.
Ya kamata a yi sallama da masu sauraro.
To
Sai kuma mun haɗu a wani lokacin inda za mu samo wata wato yar dattijuwa ta zo ta mana bayani wai zancen nan ma ita a zamanin da wai ya ake yin sa ne har aka zauna lafiya.
Eh, wanda za ta zo a ƙare mana ƙarin bayani. Gaskiya kam.
Insha Allahu a shirinmu na gaba za mu taho da wadda za ta yi mana wannan shiri. Hajiya Sumayya, ai sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, masu kallon mu, ina muku fatan alkhairi, masu salam.
To masu kallo da sauraro, a dan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Rayuwa a Yau, a inda yau kuka ji mun tattauna akan zance da kuma al'amuran da suka dangance shi. Da fatan an ji daɗin wannan shiri. A madadin ni da na gabatar, Hafsat Sani Muhammad, shugaban gidan Alhaji Abbas Yakasai, Tasi'u Muhammad Nuhu da ya haɗa mana hoto. Muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.